Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 43 na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Uwa bata tsaya ko ina ba sai gaban Lantana ta mata kikam aka. Ta ce yau asirinki zai tonu, yau ranar wanka ba a boyen cibi, munafukar Allah. Kin zo da niyyar ki cuci Balaraba, kin sami gindin zama a gidan saboda an ga daula da jin daɗi, gami da cima mai kyau da makwanci mai kyau. Shine kika makale kika manta da alƙawarin mu da ke ko? Saboda haka sai ki tashi ki je ki ɗauko min kayan aikin da kika karɓa a hannuna. Ta karasa maganar kamar za ta kai mata duka. Lantana ce ta miƙe da ƙyar tana kallon ta, ta ce uwa, yaushe kika haukace ne kawai zaki faɗo mana ɗaki babu ko sallama? To in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri, nan ba gurin wasa ba ne. Wallahi in kin saba yin rashin mutuncin ki a can, nan idan kika yi duka zaki ci. Wani wawan mari ta yi tsalle ta tsinka wa Lantana tana haki sai ka ce zakanya. Ta ce ai ni a nan da kika gani duk abin da na zo faɗa sai na faɗa, ni za a yaudara? Wato kina so ki lauya maganar kenan ko, munafukar tsohuwa. Cikin mamaki da al'ajabi ba mu take kallon uwa da sauran mutanen gurin. Balaraba ranta in yayi dubu ya ɓaci, wato sun zo suna halin ne, sun zo su yi mata tone-tone a gida. Lantana kuwa tana gefe guda hannunta riƙe da kunci, tana mamakin marin da ta sha daga uwa. Lalle yau ta tabbatar da cewa uwa ba ta da mutunci kuma ba ta da kunya ko kaɗan, wai ita ta tsinka mari a gaban mutane. Jakadiya Shafa'atu ce ta buga tsawa tana faɗin hattara dai baiwar Allah, nan ba gurin wasa ba ne. Dan baki da hankali nan ake koyar da shi. Kar ki manta kina gaban Fulani mai ɗakin gabas matar Sarki Almustapha. In turo ki ake yi to ya kamata ki shiga hankalinki. Uwa ta fashe da kuka ta zube gaban mama tana ƙoƙarin riƙe mata kafafuwa. Mama ta janye kafarta a cikin tsoro ta ce baiwar Allah me ya kaki nan? Cikin kuka uwa ta ce ki gafarce ni uwar ɗaki na, ban so na shigo nan da wannan sigar ba. Raina ne a ɓace. Ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa ni dai suna na uwa matar Sallau a da kenan, wanda yake a matsayin uban Balaraba. Wannan kuma ta faɗa tana nuna Lantana da ta yi tsilli-tsilli a tsaye, har yanzu hannunta na dafa da kuncinta. Ta ci gaba da cewa wannan ita ce Lantana, uwar mijina Sallau. Ta kasance muguwa ce azzaluma mai son kanta. Duk wata masifa da nake ciki da ni da 'ya'yana ita ce sila. Hakan duk wani bala'i da Balaraba ta shiga ita ce sila, ita ce ta sanadiyar kashe kishiyarta Suwaiba, mahaifiyar uwan Balaraba Ayuba kenan. Ma haka kuma ita ce ta sanadiyar kashe iyayen Balaraba. Ita ce ta sanadiyar da 'ya'yana suka zama karuwai. Ita ce ta nuna min hanyar bin gidan malamai da bokaye gami da 'yan bori. Tun lokacin da muka ji labarin auren Balaraba da sarki, muka bazama gurin malamai domin mu rusa abin. Allah bai yi ba. Sai da muka yi nasarar karɓo asiri gurin malaminmu, wanda aka je aka ɗebo ƙasar kabari aka haɗa da shi domin a zuba Balaraba kan hanyar ta wucewa, idan ta tsallaka sai ta haukace. Sai Shamsiya ta maye gurbinta. Mama ce ta rabka salati gami da salallami ta ce, da kan ko ka aikata wannan aikin? Uwa ta daga kai tana share hawaye, ta ci gaba da cewa duk nau'in kayan asiri yana gurinta. Wannan zaman da kuke tare da ita ba shi da amfani, kuma ba shi ta zo yi ba. Ta zo ne domin aiwatar da ƙudurinta. Yawa kanta Sallau ya sake ni saki uku, duk ya manta halaccin da na masa, na ciyar da shi, na shayar da shi, duk ya manta, shi yasa kawai na gwaran zuwan tona mata asiri. Lantana ta dinga rantsa-rantsa cewar ƙarya take mata, duk sharri ne. Ita ba abin da ta zo yi wa Balaraba, ita ce mai yi wa Balaraba baƙin ciki ganin ta a gidan sarauta. Balaraba kuwa an banda kuka na baƙin ciki babu abin da take. Lokacin su Sadiya da Usman suna makaranta. Wani irin tausayi ne ya dira zuciyar Madabo mahaifiyar Halisa kenan. Lalle yarinyar nan tana ganin rayuwa. Mama ta ce duk ku rufe min bakin kwanan. Shiru suka yi suna zare ido. Kallon Lantana cikin ba da umarni ta ce je kiki ɗauko min kayan asirin. Lantana babu musu ta miƙe simi-simi ta shiga ɗakinta. Shiru falon yayi, kowa yana sake-sake. Lantana ta dawo hannunta riƙe da bakan leda ta ajiye gaban mama cikin kunya da tsarguwa. Mama ta ce buɗe mu ga abin da yake ciki. Hannunta yana rawa Lantana ta fara buɗe ledar.
Sosai mama take mamakin ganin kayan asiri wanda duk tarin ƙasa ne da wasu sayoyi. Ta ce wannan ita ce ƙasar kabarin? Daga kai Lantana ta cike da kunya. Wannan fa ta faɗa tana nuna ɗaya ledar. Baki na rawa ta ce wannan ya ce a sa mata abinci. Sunansa Shashatau, za ta mance kowa bayan ta haukace. Mama ta murmushi mai ciwo ta ce kika ce da ƙarya ake miki. Lantana ta hau inda inda. Daga mata hannu mama ta yi ta ce ya isa. Shiru ta yi gami da sunkuyar da kanta ƙasa. Mama ta ce ina son ku dukan ku ku biyun ku ji tsoron Allah. Ku tuna yana ji yana kallon ku a dukkanin abin da kuka aikata. Hakika shi Ubangiji na kowa da kowa ne, kuma mai amsa bukatun bayan shi. Hakanan mai yafiya ga wanda ya saba masa. Hakika kun aikata babban kuskure. Na haɗa Allah da waninsa, babu mai yi sai Allah, shine ya halicce mu, ya halicci duk wani abu mai rai da mara rai. Ina roƙon ku ku tuba tun kafin lokacin mutuwar ku yayi, domin babu wanda zai dawwama a duniya. Ga Balaraba nan a zaune a gaban ku, ku nemi gafararta, za ta yafe muku abin da kuka yi mata. Kun ga ba ta da haƙƙi a kanku, gashi da kanku kun zo kuna tona a kanku asiri. Bayan kun nemi gafararta, ku je ku yi istighfar domin neman yarda Allah. Uwa tana kuka wurjanjan ta matsa kusa da Balaraba ta ce ki yafe min abin da na yi miki, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na san na cutar da rayuwarki, na yi miki sharri da ƙazafi. Gashi duk abin da nake jifan ki da shi bai same ki ba sai alkhairi, abin sai ya koma kan 'ya'yana. Na san haƙƙinki ne yake bi na wallahi. Share hawayenta dai ta ce uwa ki daina kuka. Har yanzu kina nan a matsayin uwata kuma na yafe miki duk abin da kika yi min, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode, na gode sosai Balaraba, Allah ya baki zaman lafiya da mijinki. Mama ta ce amin, haka ake son mumuni ya zama mai yafiya a koda yaushe. Nan tana ma ta matsa kusa da ita tana kuka sosai, sam ta kasa magana. Balaraba ta riƙe hannunta tana faɗin na san abin da kike so kice, na yafe miki. Dama tuntuni na yafe miki kuma har yanzu kina nan a matsayin kakata. Na ji matuƙar daɗi da kuka gane gaskiya. Mama ce ta kalli Shafa'atu ta ce ɗauki kayan nan na tsubu ki je ki kona su can bayan gida, Ubangiji Allah ka raba mu da sharrin zuciya. Jakadiya ta bismillah ta ɗauki ledar da ke gaban mama domin aiwatar da abin da aka sata. Madaba ta yi musu wani kallon banza ta ce ya kamata ku zo a maida ku gida domin zama da ku annoba ne. Wallahi Fulani ki bar ni da halina kawai, amma na tsani mutum mai asiri. Murmushi Fulani ta ce na san halinki ciki da bai, dan me yasa ba kya shiri da Kulu? Ai saboda halinta ne. Madaba ta ce wallahi kuwa ai Kulu ta yi nisa sai addu'a. Mama ta ce ita kadai ce magani. Shiru falon yayi, kunyar duniya ta ishi Lantana, sun kasa dago kai su kalli mutane. Balaraba ma kanta na kasa tana sake-sake. Kamshin turaren shi ne ya gauraye falon, da sallama ya shigo cikin yanayin tafiyarsa, ya zauna kusa da maman shi. Kwarjininsa da yabarsa ya cika falon. Nan tana duk dadewar da ta yi a gida ba ta taba ganin shi ba sai yanzu. Bakinta na rawa ta ce ranka ya daɗe, barka da yamma. Hannu ya kalli gefen da take ya amsa cikin yanayin muryar shi. Mama ta ce kakar Balaraba ce, na san baka gane ko wace ce ba. Mai da ganin shi ya kallanta na wacce ta yi muzu-muzu a zaune, tana tsoron kar mama ta faɗa mishi halin da ake ciki. Minti 2 yana kallon ta ya ji san matar bata kwanta mishi ba. Hankali ya ɗora idonsa kan uwa. Tana zaune gumi take yi, cikin zuciyar take cewa dama wannan ne sarki Almustaf Almansur ɗin. Lalle Allah ya halitta a gurin. Ina Shamsiya ina shi? Ai ya zama dole ta sanar da Shamsiya cewar ta daina wahalar da kanta. Ko mutuwa za ta yi ta san sarki ya fi ƙarfinta. Ya mutse fuska ya ganin wata koriyar kwantsa a idon uwa, abin kyankyami ya ce ita kuma wannan fa. A hankali mama ta ce matar kawunta ce, sunanta uwa. Tunda ya ji haka ya ɗauke kansa, zuciyarsa tana tashi. Tunda ya kalli fuskar uwa babu kyawun gani. Ya kai kallon shi ga Madabo cikin mutunci da girmama juna gaida mahaifiyar shi a mutunce. Falon ya shiru, kowa da abin da yake saka a zuciyar shi. Tunda ya zauna a gurin yake son sada ido da ita, Allah bai bashi iko ba. Ita ma ta gane hakan ne yasa ta ƙi dago kanta, sai ƙara sunkuyar da kanta take yi. Mama ce ta kalle shi tana faɗin dama yanzu nake cewa a kira mun kai za mu zauna da kai da iyalanka. Shiru ya yana ɗan sosa kai. Gimbiya Halisa ta fito daga wani ɗaki da ke cikin falon, ta cire alkyabbar jikinta yanzu cikin wata muguwar shadda wacce aka yi mata mugun aiki mai bala'in kyau. Abin ka da siririya sai ɗinkin ya ki zama a jikinta sosai.
Da cikin kayan lefen su take ɗinkawa wanda aka yi musu iri ɗaya da Balaraba da Azima. Mama ta kalli su Lantana da suka muzanta ta ce in sai ku shirya a mai da ku gida ko? Lantana kamar ta kurma ihu, shikenan ta ga samu ta ga rashi. Ina ma a ce Balaraba ta ce su zauna a nan. Jakadiya Shafa'atu ce ta dawo ta zauna cikin nutsuwa. Mama ta ce jakadiya kar ki gaji, a haɗa musu tsaraba za su wuce gida. Jakadiya ta miƙe tana faɗin an gama uwar ɗaki na. Balaraba ta miƙe a nutse ta nufi ɗakin da take. Duk wani abu da ta san nata ne na ci da nasawa ta haɗa su guri guda ta fito da su da ƙyar. Zama ta kujerar da ta tashi ta ce gashi nan ku raba wannan. Na wanda babu yawa, ku gaisan mun da iya da matar kawu. Nan tana godiya kawai take, yau ta ƙara tabbatar da cewa Ubangiji mai jin kan bawa ne mai yin yanda ya so da kowa. Wai tana raye a duniya Balaraba ta yi aure kuma ta auri sarki. Lalle idan ka ce tukunya wani ba za ta tafasa ba, to ta kama ko ɗumi ba za ta yi ba. Tabbas ta ga ishara, ta gane duniya ba komai ba ce. Yanzu dole ta kwantar da kai su ci su sha ta dalilin Balaraba. Shamsiya ce tsuguna a bakin ƙofar zauren malam. Ta buga ta buga an ki budewa, ta zuciya ta ce wataƙila yana ciki yana aiki. Shine ta tsuguna tana jira ya gama. Shiru shiru ta ji har yanzu fa bai fito ba. Zuciyarta ce ta ji tana tashi, tana jin amai. Ai kuwa tuni ta fito da gudu bakin kwata ta fara kila amai kore fatau. Mutane suka fara taruwa kanta suna tausayinta. Wata mata ce ta zo ta kama ta ta miƙar da ita suka samu dakali. Suka zauna, da ƙyar ta da hayyacinta sai haki take. Matar ta ce yarinya daga ina kike haka? Ai gwara ki koma gida ki je ki huta. Shamsiya ta yamutse fuskar ta har yanzu tana jin tashin zuciya. Ta ce na zo gurin malam ne tun ɗazu nake bugu bai buɗe ba. Shine na ce ko aiki yake ne. Matar ce ta girgiza kai cike da takaici. Wato ire-iren 'yan matan da suke zuwa gurin malam ne. Wannan wani irin rayuwa ce duniya, ina zaki da mu? Bin malamai babu yara babu manya babu zaurawa babu matan aure. Ai da sai ki yi haƙuri, jiya jiyan nan aka kama shi, yanzu yana hannun hukuma saboda jiya wata budurwar yarinya ta zo ita da uwarta a gurin nan. Gurin nan cika yayi da ɗan adam, ta zo tana kuka yayi mata ciki wata 3, shine suka je suka ɗauko 'yan sanda aka kama shi. To ɗazu da safe labari ya same mu cewar ya kubce daga hannun 'yan sandan ya gudu. Shamsiya ta ɗora hannu a ka tana faɗin na shiga uku na lalace. Malam me yasa zaka yi min haka? Ka ce saura kaɗan aiki na ya kammala shine zaka gudu ba ƙara samun ba. A yau ne kuma aka kawo wa sarki Almansur matan shi. Bangare huɗu ne a sayin nasa, guda biyu a jere biyu na kallon juna. Gurin zaman mutum huɗu ne kenan. Dama tuntuni mama ta sa an gyara Balaraba wanda yake kusa da nashi. Sauran biyun kuma Halisa da Azima. Kowace danginta sun kashe mata kuɗi sosai, duk da akwai wani abubuwan da suka tara a ciki. Kowace tana tare da bayinta kasancewar su 'ya'yan mulki. Mama ta haɗa Balaraba da bayi mata guda biyu. Ko sa dinga ɗebe mata kewa. Balaraba babu yanda za ta yi ne, amma daren ta ita ne ba ta buƙatar wasu bayi, da kanta ta rako ta har ɗakinta tana ƙara yi mata nasiha. Su Shahid suka gama barkwancin suka ɗebi matan suka tafi suka bar shi kaɗai a falo yana sake-sake. Daga baya miƙe ya haura sama domin ya watsa ruwa. Gimbiya Halisa bayan 'yan rakiyar ta sun tafi, ta miƙe ta shiga banɗaki ta sake sabon wanka da turarurruka masu kamshi, ta fito ta goge jikinta sosai, ta mulka turarurrukan fata. Wasu kayan barci masu dogon wando ta sanya a jikinta, ta ɗauki hula, ta sanya hijab ɗin da take sallah, ta kulle ɓangaren ta kai tsaye nashi ta nufa. Yana sama a lokacin da ta shigo falon tsit baka jin komai sai sautin AC. Sama ta hau gabanta yana faɗuwa. Wai ango na kai kansa ga amarya amma yau ita ce za ta kawo kanta. Yana zaune kan kujerar miro yana gyara sumar shi, ta sallama ta shiga. Amsa mata yana ɗaure igiyar rigar baccinsa. Zama ta gefen gadon kamar munafuka ya kalle ta cikin madubi yana ɓoye dariya. Ya ce kin gama fushinki kin zo kenan. Sakin fuska ce tana wani fari da ido, ya ɗauke kansa yana girgiza kai. Ya ci gaba da taje sumarsa. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta kalle shi. Ta ko'ina sarki ya haɗu. Cewa ya je ki doro alwala sai mu yi nafila ta godiya ga Allah. Gyara zama ta ce da alwalata babu laifi sai ki tashi mu je.
Zuwa suka inda aka tanadar domin sallah, suka yi sallah, ya jera musu addu'a. Ana gama ta ninke sallayar ta ajiye ta a mazaunin da take. Kallon ta ya a nitse ya ce, "Kin ci abinci?" Ɗaga mishi ta kai alamar ya ce, "To zo ki kwanta." Ai kuwa ta miƙe ta je ta kwanta kusa da shi, ta wani nanike mishi. A zuciyar shi ya ce, dama ya lafiyar kura, ba ya aure ba ma haka halayyata take, ballanta na yanzu da ba zan iya tsawatar mata ba. Da safe bayan ya gama shiryawa tsab yana ƙoƙarin sauka ba tare da ya kalle ta ba ce, "Idan kin gama ki sako ƙasa." Kallo ta bi shi da shi, wato ita ba zai tsaya ya riƙe ta ba kamar yadda ya riƙe Azima. Aiko ba za ta sauko ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.